Ni na karɓi wannan shawara tun kusan shekara sama da 30. Duk littafin da na yi sai na zo gidana, na zo na sake sawa an yi a gidana. Ba za ka je kai kana ta karatu kana wayewa, iliminka na karuwa, kuma ka bar matarka cikin jahilci ba, ko ka bar 'ya'yanka cikin jahilci ba. Amma ta yaka ce kai yau mun yi alƙawaidul arba, ku zo nan, ku zo mu nazari. Gama girkin ki zo mu alƙawaidul arba. Kai mata sharhi iya ƙarfinka, kai mata sharhi iyayenka. To sai ya zama kana karatu ita ma tana yi, ka sai mata kwafi ka kai mata, kana yi tana yi, kana yi tana yi. In dai maka tambaya tafi ƙarfinka ka rubuto a majalisi, in ba ta wuce tafi ƙarfinka ba kai ma ka nuna gwaninta. Kuma duk sanda kake zamewa matarka malami ka fi daraja a gurinta. To amma su ka san mata in ana karatu da su suna kallon karatun, suna kallon ka. In baka shirya ba to ƙara ka nemo wani malami ya riga karatu. To da da kace a yi ba kai mata ba, to a nan za a kwana. Sai ce to tsaya tsaya tsaya, wannan abin da ka karanto kai kana yi. Yasa karatun mata yake da wahala. Yasa wani sai ga ya karantar da duniya kaf, amma a cikin ɗalibansa ba matarsa. Duk duniya sun iya karatunsa amma banda matarsa. Saboda ba zai iya karantar da ita ba. Halin da yake nuna mata ba zai iya zuwa ya ce mata Allah ya ce Annabi ya ce. To da ya san halin da yake nuna mata da azabtar da ita da yake da wahalar da ita da yake da cin zalunta da yake yi da nuna mata munanan halaye da yake yi, ba zai iya zuwa ya ce mata Allah ya ce Annabi ya ce ba. Zai ɗaura kansa da hujja. Amma ba matsala, ke tsaya, ni mutum ne ke mutunci, ina daidai kina daidai, muna kuskure muna kuskure, mu zo mu karanta littafin nan. In an zo guri na ki min sharhi, in na zo gurin ki miki sharhi, in an zo inda zan gyara in gyara, in an zo inda za ki gyara ki gyara, ba wani abu ba ne. Eh, to sai ka ga an fahimci juna. Su kira ɗaya ɗaya kuma karatun su ba yawa. Su kira ɗaya za ka yi mata, an maka biyu kai mata ɗaya, an maka huɗu kai mata biyu, sai ga an zauna lafiya. Amma ba zai yiwu a ce kana karatu kana karatu kana ilimi, gidanka ana bidi'a ana shirka. Kana ta ƙoƙarin kai ka yaƙi saɓo, gidanka kuma yana nan ya samu gindin zama a ciki. Kuma ka san dama ita mace mata ahlus sunna ake so dama. Shi ahlus sunnan shine ahlus sunnan, shi zai kafe sai an yi sunnan. Haka wata mata ta faɗa mana wata ran da muka yi lacca a Sokoto, tace kun ga ku tsaya, in ba ku tsaya ba ba za mu tsaya ba. Duk da kuka ga mu nan gaba ɗaya wallahi kuka ba mu dama ba abin da ba za mu yi ba, sai kuna kwaba. Amma da zarar mutum ko malami ne ko ɗan kasuwa ne ko attajiri ne ya daina kwaba a gidansa, to ba abin da ba za a yi ba. Mutum za ka zo kai maganan ka ɗauko littafin Albani kai bayanin hijabi da sharuɗan hijabi da dokokin hijabi, kuma a gidanka a fita ba hijabi. Ko zo kai magana akan ka'idodin zamantakewa na gida, kuma a gidanka a gibin ka'idodin. To shi yasa ta ɗabiƙin karatu ya fi karatun wahala. Aiki da karatu ya fi karatun wahala. Wallahi. Saboda haka da 'ya'yanka kakka kuskura bayan asuba ka ce zo ku zo mu nazarin littafin nan. Zo mu nazari, ku zo mu azkar, ku zo mu nazari. Ka tabbata kowa yana azkarus sabahi wal masa. Ka tabbata kowa yana karatun Qur'ani bayan sallah asuba, ana zikiri, ana addu'o'i, ka saba musu su zame musu jiki. Kowa zai kwanta a ce addu'a kwanciya, wanda zai shiga banɗaki a tabbata yana addu'a shiga banɗaki da fitowa. An zo cin abinci a ce kowa ya wanke hannu, kowa ya ci da dama, kowa ya ci gabansa, kowa ya bismillah, ka a zubar a ƙasa. Yan waɗannan abubuwan da muke renawa fa su suke taruwa su gina mutum. Kun ga kul bi yaminika, kul mimma yalika wa sammillah, waɗannan ukun wallahi in ka riƙe su tun kana yaro za su taimaka maka wajen tsayuwa kan gaskiya. Kul bi yaminikan nan ai tsari aka koya ma. Duk mai ci da dama to ya san yana da layi kenan, layinka shine dama, zai saba da kafuwa akan gaskiya. Kul mimma yalika yana hana mutum haɗama, yana hana mutum son zuciya da shiga haƙƙin wani. Saboda yalika annabi ya ce ka ci gabanka. To mutumin da ya kasa cin gabansa to zai zama hannunsa yana yawo yana cin gaban mutane.
Don ya saba cin gaban mutane, zai cinye ma haƙƙin mutane. Wasammillaha, kaga a tuwo ma ka ce bismillah, a shan ruwa ma ka ce bismillah, dan wake ma zaka ci ka ce bismillah. To yaya zaka cire bismillah a rayuwarka gaba ɗaya? Idan bismillah ta shiga rayuwarka, idan bismillah ta zauna a kasuwancinka, a sana'arka, a iliminka, a rayuwarka, bismillah ta zauna, ka saba da bismillah a bakinka, to ko mutuwa za ka yi sai ka yi bismillah. Wani abu da ake so kenan, kulillah, ka saba da faɗar Allah. Iza ku ga duk abin musulunci na Allah ne. Subhanallah, masha Allah, bi iznillah, insha Allah, alhamdulillah, barakallah, subhanallah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un, hasbunallah, tabarakallah, na'am, masha Allah, a'udhu billah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Allah ya saba a bakinka, ka saba Allah, ana jin yawan kana ambaton Allah, komai naka ya zama akwai Allah a ciki. To wannan shine yake gina rayuwa mai kyau.